A rashin tayi akan bar arha. Wannan karin magana kira ce ga al'umma su kasance masu yunƙurin neman abin kansu, wato su tashi haiƙan domin neman abin da zai rufa musu asiri ba tare da tsoro, shakka ko zato ba. Wato kada mutum ya riƙa zaton cewa anya idan na gwada wannan abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, ko tsoron cewa kada fa in je gwada wannan abin in samu naƙasu, ko shakkan cewa shin idan na gwada wannan abin zan samu ko ba zan samu ba, zai yiwu ko ba zai yiwu ba. A'a, ka gwada ɗin da ƙarfin zuciya, da ƙarfin hali, da ƙarfin rai domin neman abin da kake buƙata da wanda kake tunanin cewa da shi za ka iya amfani domin samun sauƙi a rayuwarka, domin taimakawa kanka, taimakawa al'ummarka, taimakawa iyali, dangi na nesa da na kusa. Misali, ɗalibi ne da ya kammala karatunsa, yana da kwalinsa, wato sakamakon jarabawa. To idan ya ji ana neman a samu a ɗebi ma'aikata a wani wuri, kai tsaye ya dumfari wurin, ya gabatar da kansa a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda ke neman a ba su gurbin da za su gudanar da za a ɗauke su aiki su riƙa samun albashi da sauransu. Idan Allah ya da rabonsa a ciki, sai ka ga shi da ƙila ba shi da kowa, bai san kowa ba, shi dan ƙashin kansa ya kai kansa wurin, sai ku ga ya samu. Amma idan ya yi shakkan zuwa, ganin cewa ba wanda ya sani kuma ba shi da sakamakon jarabawa mai kyau, sai ya ƙi zuwa. Kun ga daga ƙarshe ya ja wa kansa hasarar rashin samun wannan aikin. Amma da ya tashi ya gwada, to ga shi ya samu. Haka yana iya yiwuwa ga saurayin da ya ga wata yana son ta, mace ce ƙila kyakkyawa, sannan 'yar masu kuɗi ko kuma masu wani mulki na shugabanci a ƙasa ko jiha ko ƙaramar hukuma da sauransu. To ganin cewa shi kuma ɗan talaka ne, yana tunanin cewa bai kai matsayin da zai nemi ɗiya kamar ta ta saurare shi ba, ballantana har ta amince da shi ko kuma ta ba shi yarda a matsayin wanda za ta iya zamantakewa na aure tare da shi. To da ya je ya gwada, sai ga shi ta karɓe shi hannu bibbiyu. Tana da waɗansu samarin waɗanda yake tunanin sun fi shi matsayi ko muƙami nesa ba kusa ba, amma kuma sai ta amshe shi hannu bibbiyu, ta yi watsi da waɗancan ɗin. Kun ga da a ce ya ji tsoro ko ya yi shakka cewa ba zai je ba, ba zai iya zuwa ba, ko ya je ba za ta amshe shi ba, kun ga da bai samu wannan garaɓasa ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaban da za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode. A huta lafiya.